إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa barka da wannan safiya mai albarka, wannan yammaci mai albarka, yinin Juma'a, wato ainihin yammacin Asabar. Nawa ga wata yau? Amma na musulunci. Na'am, ba 12 ba? 12 ko yawwa. Na'am, 12 ga watan Jumadal Akhira kenan ko watan shida. Jumada na? 11. To an samu saɓani a lissafin. To bari sai mu ce to 11 ko 12. Na'am, 11 ko 12 ga watan Jumadal Akhira, watan shida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama daga birnin Makka zuwa Madina da shekara 1443, kuma shine ya zo daidai da 13? Ok, 14. Na'am, 14 ga watan ɗaya shekara ta 2022. A ci gaba da darasinmu talkhis sifatu salatin nabi min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, wallafan babban malami fadilatul alamatul muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Idan al'umma ba a manta ba, a cikin wannan darasi namu mai albarka, darasinmu da ya gabata mun yi karatu akan tahiya da sigan tahiya da kuma salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun ji sigogi masu yawa. Malam ya ambata mana cewa akwai sigogi da yawa, amma sai ya kawo mana siga guda ɗaya wacce tafi kowanne ƙarfin riwaya, ƙarfin inganci a cikin riwayoyin gaba ɗaya. Ita ce attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah ka samu dace. Sannan sai malam ya kawo mana siga ta salatin annabi wacce tafi kowanne inganci. To amma sai ya kawo mana salo guda biyu, akwai salo na tsawo, akwai kuma wato riwaya wacce take takaitacciya. Duka sun inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mafi tsawo gashi kaman haka: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wannan shine riwaya mafi tsawo kuma mafi inganci a cikin riwayoyin da aka ruwaito na salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai kuma in ka so ka takaita, to kana iya ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Allah Ta'ala ya sa mu dace. So my brothers in Islam, we thank Allah for today that met us this very night. All praises and salutations be to the Almighty Allah, the creator of the heavens and earth, and as well as the creator of the man and woman. We thank Almighty Allah for everything. That is Allah that created the heavens and earth. It is the one that deserves all appreciation and salutations. We thank Allah for being alive today. Alhamdulillah, in our lesson Sifatu Salatun Nabi, that is the attribute of prayer of our Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In our last lesson, we discussed about version of At-Tahiyyat. We made mention the correct one, the sounded one, according to the narrations that have been come from our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is At-Tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, Assalamu ala nabi. Remember, don't say Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. The correct way you are to say what? Assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. And we also discuss about as-salatu ala nabi. There is the longest one and there is the shortest one. The longest version is Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. And the shorter one is Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Then after At-Tahiyyat and as-salatu ala nabi, then you now make any prayer that you select and you make any prayer that you wish. And alhamdulillah, we have explained all this in our previous lesson. And inshallah today we are going to continue from what? From Tahiyyat, then to what? To the third raka'ah and as well as the fourth raka'ah for the prayer that has four raka'ah, like Zuhur, Asr prayer and that of Isha'i prayer. So may Allah continue to guide us aright, and may Allah make it easy for all of us. ‘Yan uwa, za mu ci gaba a darasinmu na yau. In ba a manta ba, mun ji raka'a ta farko, mun ji raka'a ta biyu, mun ji tahiyya, mun ji salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kenan kaga yau kai tsaye karatunmu zai tafi akan raka'a ta uku da raka'a ta huɗu. Allah ka ba mu sa'a. Malam ya ce a raka'atu thalithatu wa rabi'a. To raka'a ta uku da kuma raka'a ta huɗu. Yaya mutum zai yi ya kawo raka'a ta uku? Yaya mutum zai yi ya kawo raka'a ta huɗu? Kenan abin da ka gabatar a raka'a ta farko da wanda ka yi a raka'a ta biyu, to shine dai za ka yi a raka'a ta uku, kazalika a raka'a ta huɗu, cikon ainihin sallanka. Kenan lokacin da ka ƙare tahiya, Alhaji Tukur, ka ƙare tahiya gaba ɗaya ta farko, to kaga sai kai kabbara. To malamai suka ce ana buƙatar ka miƙe da kabbaranka, ma'ana sai ka ce Allahu Akbar, sai ka ainihin dunkule hannunka ka miƙe da kabbara naka, kana tasowa da kabbara ɗin. Akwai malaman fiqhun da ke da fahimtar cewa idan ka ƙare tahiya ta farko a lokacin da za ka tafi raka'a ta uku, to suna fahimtar cewa ba za ka yi kabbara ba sai ka mai jama'a, sai ka miƙe. Kenan lokacin da ka yunƙura ka miƙe ka tsaya a tsaye haka, to sai ka ce Allahu Akbar. To amma gaskiyar magana wannan ba shine ingantaccen magana ba daga ingantattun ruwayoyi daga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abin da ya kamata mutum ya yi shine sai ka ainihin yunkura, sai ka miƙe, kana tasowa kana yin kabbaranka Allahu Akbar har sai ka tsaya.
In ya so idan ka tsaya, to kana iya ka ɗaga hannu, ko kuma kana iya ka ɗaga hannunka tun kana zaune. Wannan duka akwai zaɓi akan haka insha Allah ta'ala. In Allah ya yarda, a ƙarshen darasi zan koya mana, zan mana shi a aikace, domin masu kallon mu da sauraron mu su fahimci wato ainihin menene ake so a isar na ƙoƙarin koyon da al'umma sallah ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu dace. To haka nan a raka'a ta huɗu shi ma haka mutum zai yi. Kenan idan ka miƙe, to sai ka gabatar da karatun Fatiha a asirce. Idan kai karatun Fatiha a asirce, to alhamdulillahi ba a karanta sura. To sai kai kabbara, sai ka tafi ruku'i. Ruku'in ka sai ka natsu, sai kai addu'an da ake yi a cikin ruku'i, subhana rabbiyal azim har sau uku. Idan kai haka, to sai ka ɗago daga ruku'in ka kana cewa me? Sami Allahu liman hamida. Wannan shine addu'an ɗagowa daga ruku'i. A lokacin da ka tsaya kyam a tsaye, to sai ka ce me? Rabbana wa lakal hamdu, ko kuma Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma rabbana lakal hamdu. Duk wanda kai yayi. Sai ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kaga yanzu ka natsu, ka yi addu'an ka bayan ɗagowa daga ruku'i. To yanzu sai ka sake yin kabbara, sai ka tafi sujada. Idan ka tafi sujada, ana buƙatar ka yi sujada a gaɓoɓi guda bakwai kamar yadda muka karatu a baya. To bayan ka yi wannan ka ƙare duka, sai ka yi addu'a na cikin sujada. Sai ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. To sannan sai ka ɗago daga ainihin sujadanka kana mai faɗin Allahu akbar, sai ka dawo ka zauna kana mai zama akan digadiganka. Wannan shine zama da ya dace da karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ta'ala ya sa mu dace. Idan mutum ya ƙare wannan, to sai ya sake yin kabbara, sai ya tafi sujada ta biyu. Amma kafin tafiya sujada ta biyu, to akwai addu'an da ake yi tsakanin sujada guda biyu, wato tsakanin sujada ta farko da kuma sujada ta biyu. Idan ka zauna sai ka ce rabbi gifirli, rabbi gifirli. Babu laifi idan ka ƙara da cewa Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni wajburni warzuqni warfa'ni. Babu laifi idan ka ƙara da wannan, ya tabbata a ruwayoyi ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan yanzu kaga hatta Sheikh Sa'id al-Qahtani, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rubuta littafin Hisnul Muslim, shi ma kaga ya kawo maka waɗannan addu'o'in gaba ɗaya min azkaril kitabi was sunna. Wato katangan musulmi daga zikirora na littafin Allah da kuma sunna ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya sa mu dace. To kaga idan ka kare, sai ka tafi sujada ta biyu kana mai kabbara, sai ka gabatar da addu'an da ake yi a sujada, sai ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la har sau uku. Idan ka gabatar da haka, to sai ka kabbara, sai ka ɗago daga ainihin sujada. To a nan sai ka zauna kai tahiya. To idan ka zauna kai tahiya, to alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka gabatar da wannan abu da na gabatar maka. To sai kai ainihin jalsatul istiraha, wato dan zaman hutu takaitacciya. Sannan sai ka dunkule hannayenka. Idan ka shimfiɗa hannun babu laifi, amma dunkulewa ya fi dacewa da karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai ka dunkule hannunka, sai ka miƙe, kaga za ka kawo raka'a ta huɗu. Allah ta'ala ya sa mu dace. To sai malam ya ce gaba ta 148, thumma yukabbiru wujuban, sannan sai mutum ya kabbara. Wannan kabbara din wajibi ne bayan mutum ya ƙare ainihin tahiya. Wasunnatu, abin da yake sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ay yukabbira wa huwa jalisun, mutum yayi kabbara a lokacin da yake zaune. An gane ko? Wannan shine yafi dacewa. To amma waɗansu malaman sun ambata mana cewa idan ka yi kabbaran kana yi kana miƙewa babu laifi, yayi. Lokacin da kake zaune sai ka ce Allahu akbar, shikenan sai ka dunkule hannunka ko ka shimfiɗa hannayenka sai ka miƙe. An gane ko? To wannan shine abin da yafi dacewa da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka gabatar da wato ainihin kabbaran naka kana yi kana miƙewa, malamai suka ce babu laifi, yayi. Sheikh Allamatu Ibn Baz ya kawo waɗannan bayanan gaba ɗaya a cikin littafinsa mai suna Wato ainihin kaifiyatu sifatu salatun nabi, wato yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Haka nan Fadilatu Sheikh Muhammad Salihu Al-Uthaymin shi ma ya kawo wannan a cikin littafinsa, wato ainihin Sifatu Sala, wanda ake kira da wato sharhi ne na littafin Al-Mumti'u ala Zadul Mustaqni. Da ya zo karanta wannan littafi, to sai ya mata sharhi. Don haka ɗalibansa sai suka kasa littafin kashi-kashi ana bugawa. Wani lokacin a buga Sifatu Sala, wani lokacin a buga babin da ya magana akan jana'iza, suka kira shi da Salatul Jana'iz. Wani lokacin wato akwai inda ya magana akan sallan ma'abota uzuri, sai aka kira shi da wato Salatu Ahlul A'zar. Akwai kuma lokacin da ya magana akan sallan Juma'a ita kanta da sallan jam'i, to duka sai suka bubbuga shi, suka kasa shi kashi-kashi. Amma da ba don haka ba, ai duk littafi ne guda ɗaya. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka duka waɗannan littafai in ka je za ka same su a kasuwa. Allah ta'ala ka taimaka mana. To ‘yan uwa, sai malam ya ce gaba ta 149, wa yarfa'u yadayhi ahyanan. Wani lokacin mutum yana iya daga hannayensa. Misali, kun gani jama'a, a lokacin da za ka yi kabbara ɗin kana iya kai haka ka ɗaga hannu. Wani lokacin kuma kana iya kai ɗaga hannayenka, ka sauke hannayenka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, thumma yanhadu ila raka'ati thalithati, sannan sai mutum ya miƙe zuwa raka'a ta uku, wato gaba ta 150 kenan. Wa huwa rukunun, to wannan rukuni ne a cikin sallah, kallati ba'daha, kamar wacce ta gabata a bayanta. Ma'ana yanda ka yi a waɗancan raka'o'i biyu da suka gabata, to haka ma anan ya kamata ka yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. My brothers in Islam, these three points, Malam is trying to shed more light for us that when you come to the third raka'ah, then you now say Allahu Akbar. So for you to say Allahu Akbar here is compulsory. And Malam said that it is recommended according to the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam to say you are Allahu Akbar while sitting. Yes, after your tahiyyat, then before you stood up, it is also a sunnah to raise up your hand and say Allahu Akbar. Then you now stand up. But if you stand up while saying Allahu Akbar, it is also correct. Yes, most of the scholars resolved that and agreed on that. So the door is open, gentlemen. But the correct way is for you to follow the sunnah step of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. What the Prophet do, that is what you are expected to do as a Muslim. May Almighty Allah continue to guide us aright, and may Almighty Allah make it easy for all of us. Gaba ta 151, the practical aspect insha Allah will come after, insha Allah. Gaba ta 151, wa kadhalika yaf'alu, haka nan mutum zai aikata, idan arada alqiyama, idan yayi niyyar miƙewa, ila raka'atin rabi'a, zuwa raka'a ta huɗu. Kun ga yanda kai a raka'a ta ɗaya lokacin da zaka miƙe raka'a ta biyu, to haka zaka aikata a raka'a ta uku a lokacin da zaka miƙe zuwa raka'a ta huɗu. Kenan mutum zai gabatar da mai jama'a, zai gabatar da jilsatul istiraha, zaman hutu. Dan zama ne takaitacciya kamar yadda muka yi bayani a darussanmu da suka gabata. Sai ka dunkule hannayenka sai ka miƙe. Idan kuma ka shimfiɗa hannayenka babu laifi, yayi. Wannan duka bai saba ba, sai dai dunkule hannu ɗin shi yafi dacewa da karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, malam sai ya ce gaba ta 152, walakin nahu, sai dai abin da ake buƙata ga mutum, qabla ayyan hada, gabanin ya tashi ya miƙe, yastawi qa'idan, ana buƙatar mutum ya daidaita a zaune, ala rijlihi yusra, akan gabarsa, akan kafarsa ta hagu, mu'tadilan, yana mai daidaituwa, yana mai kafa kafarsa ta ainihin dama, hatta yarji a kullu azumin ila mawdi'ihi, har sai kowace gaba ta koma zuwa wajenta, har sai kowane yanki ya koma inda yake. Ma'ana har sai ka samu cikakken natsuwa. To wannan shine abin da ake buƙata. Jama'a da Allah ana ganewa? Allah ta'ala ya taimaka mana. So in this point, Malam is trying to tell us, وَكَذَلِكَ يَفْعَلُ إِذَا أَرَادَ الْقِيَامَ إِلَى رَكَعَةِ الرَّابِعَةِ. As you do in the first raka'ah, While moving to the second raka'ah, then the same thing you will do in the third raka'ah when moving to the fourth raka'ah. That is for the prayer that has four four raka'ah, like Isha'i prayer, Zuhur prayer, and that of Asri prayer. So these are the three prayers that has four four raka'at. So it's something that you are going to do. So there is a kind of small sitting that you are expected to do, popularly known as Jilsatul Istiraha. It is just a tidbit sitting, it's just a little while. You are not expected to take much time. You just make it very brief and short. Then you now hold your hand like this. If you spray your hand, no problem, it's correct. But the correct teaching of the Prophet is what? Is to hold your hand like this and make sure that the two fingers faces the Qibla. Then you now stood up and come for the fourth rak'ah. So as you do the third rak'ah, then the same thing you are going to do in the fourth rak'ah. That is the final rak'ah. You recited the Fatiha in your heart, then no recitation of any surah. Then you now go to kneeling, that is bowing. Then after this one, you stood up, you say all the prayers in kneeling. You also say the prayers while standing up from kneeling or bowing. Then after this one, then you move to your sujood, the first one and the second one. And after this one, then you now sit down for your final attahiyatu lillah. I think it's clear, sir. MashaAllah. May Allah make it easy for all of us. ‘Yan uwa masu girma, gaba ta 153. Malam ya ce, summa ya ƙulu, sannan sai mutum ya ce, mu'tamidan ala yadaihi, yana mai dogara akan hannayensa, kama fa'ala fi qiyamihi, kamar yadda mutum ya aikata, ila raka'ati thaniya, zuwa raka'a ta biyu. To haka zaka aikata daga raka'a ta ukun nan zuwa raka'a ta huɗu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Gaba ta 154, thumma yaqra'u fi kullin min ath-thaniya war-rabi'a surat al-Fatiha wujuban. Sannan sai mutum ya karanta fi kullum min ath-thaniya, a kowane ɗaya daga cikin raka'an nan ta uku. Ina ga jama'a nan malam yayi kuskure. Eh, ina ko kuma mu ce kuskuren bugu kenan ko? Kuskuren bugu, eh. Min ath-thalitha war-rabi'a. Domin kun kalla asali ai muna karatu ne akan me? Akan raka'a ta uku da raka'a ta huɗu. Mun riga mun gama magana da raka'a ta ɗaya da raka'a ta biyu. Haka ne jama'a? Mun ji cewa raka'a ta ɗaya da raka'a ta biyu me ake karantawa jama'a? Fatiha da sura a bayyane ko? Yawwa, in ba sallan azahar da la'asar ba, amma kamar sallan isha'i da sallan magariba, raka'a ta ɗaya da raka'a ta biyu duka za a yi su a bayyane. Jama'a da Allah an gane ko? Haka nan sallolin da ke da raka'a biyu, misali sallan juma'a, kaga ana karatun shi a bayyane. Sallan idi ana karatun shi a bayyane. Sallan roƙon ruwa ana karatun shi a bayyane. Sallan raka'a biyu ne shi ma. Sallan eclipse, kisfewar rana ko wata, shi ma ana karatun shi a bayyane. Amma yanzu kaga raka'atul fijiri kana da zaɓi, idan ka yi a bayyane ta yi, idan ka yi a asirce ya yi, ƙwarai da gaske. Haka nan sallan dare shi ma kana da zaɓi, idan kai sallan dare a bayyane ta yi, idan kai sallan dare a asirce babu laifi. Ba mamaki kila wanda kuke kwana ɗaki ɗaya, idan ka ɗaga murya wajen karatu za ka cutar da shi. To sai shari'a ta ce a lokacin da ka zo sallah ɗin, to ka yi a ina? Ka yi a zuciyanka, saboda kula da haƙƙin maƙocinka. Ka gani? Ko lokacin azumi ne, idan aka zo tahajjud, to akwai buƙatan masallatai su rage ƙaran ainihin ansakowansu. Wato in ka kalla ba a yi adalci ba idan an ce a kashe ansakowa gaba ɗaya kuma, saboda yanzu wani wannan sauti da aka sa na sallan dare, Malam Abubakar, shi zai me? Shi zai tada shi, shi zai mishi allura, shi zai sa ya himma ya zo. To kaga idan aka ce a kashe ansa kowa gaba ɗaya, kaga ba ya adalci ba. Idan kuma aka ce a buɗe ansa kowa duka ta yanda za a shiga, kaga nan an shiga haƙƙin mutane. To kaga me ya kamata a yi? Sai a me, Imam? Sai a yi tsaka tsakiya. E, wabtaghi baina zalika sabila. Sai a yi tsaka tsakiya, ba a kashe ba gaba ɗaya, kuma ba a buɗe sautin gaba ɗaya ba.
Kaga wannan zai ba wanda ba su zo sallan ba ƙaimi da shaja'a a kan su taho. Wanda kuma ba su samu zuwa ba, sun gaji, ba su da lafiya, suna bacci a gida, to kaga ba a buɗe sautin ba balle ya dame su. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya taimaka mana. Saboda haka ƴan uwa, ina ganin ku gyara shi. Thumma yaqra'u fi kullin min ath-thaniya min ath-thalitha, sai ya karanta a kowane raka'a daga cikin raka'a ta uku nan, wa rabi'a, da raka'a ta huɗu, suratul Fatiha, suratul Fatiha ita kadai, wujuban, wannan wajibi ne, wannan dole ne. Sannan gaba ta 155, wa yudifu ilaiha ayatan aw akthara ahyanan, ya ce wani lokacin in ka samu dama ka ƙara aya ɗaya ko kuma sama da aya ɗaya a wani lokacin. Kun gani, ko da a raka'o'i biyun ƙarshen ne fa, babu laifi in ka ƙara wata sura a asircen. Idan kuma ka takaita a karatun Fatiha ɗin kaɗai yayi, babu laifi. Wato karatun Fatiha shine kaɗai wajibi, amma da za ka ƙara wata aya ko wata sura mai aya uku ko mai aya huɗu, babu laifi, yayi. To amma sai dai ba kullum kullum ya kamata ka dinga yi ba, wata rana ka yi, wata rana kuma ya zama baka yi ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai sa zaka ga a nan muke ɗan nasihantar da limamai, akwai buƙatar a ce in ana jan mutane sallah, yanda aka yi raka'a biyun farko a natse kuma suka yi tsayi, to ya kamata a ce biyun ƙarshe su ma a kamanta. Domin sau da dama za ka ga, Malam Abubakar, ban sani ba kun lura, sau da dama za ka ga liman zai yi karatu raka'a biyun farko a ramma a natse kuma sun yi tsawo, amma idan an zo biyun ƙarshe ya kake gani? Eh, wallahi sai ka ga wani lokacin kamar ma ba a karanta Fatiha ba. Wasu malaman tauhidi na cewa to anya liman yaya, ko dai kawai an ɗan yi ɗan wani ɗan riye-riye ya ɗan shiga abin kenan. Ma'ana wannan limamai ne gaba ɗaya haka ne kuma ka kalla. Wallahi har limaman Saudi Arabia sai ka ga nan da nan sun yi ruku'i, amma lokacin da ake karatu a bayyane, wallahi tallahi sai ka ga an daɗe. To kaga malaman tauhidi suna ganin kamar ɗan wani riye-riye kila na ka san wani shi gani yake in ya samu speaker nan kawai muryar nan tasa ta je ko ina kawai. To ba haka ba ne. Allah da ka bautata mawa da ƙira'a a bayyane a ramma shine Allah da ka bautatawa da ƙira'a a me a asirce. Saboda haka yan uwa mu daidaita, Allah ta'ala ka daidaita mana gaba ɗaya. So my brothers in Islam, finally Malam here is trying to tell us about when you stand up, then you now completely rely on your two hands. That is for the third raka'ah to the final raka'ah. Then you now rely on your hand and stand up. Then in this fourth raka'ah, you are expected to recite in third raka'ah and in fourth raka'ah, most especially for Isha'i prayer and for Asr and as well as Zuhr prayer, to recite only Fatiha. That is compulsory. But in some circumstances, if you add another verse, it's no problem. But don't just make it constantly to say that for the last two two raka'at, you are only required to recite the Fatiha alone. But in some circumstances, you can add a surah, but don't take it as a kind of a everyday. Don't take it constantly. Sometimes you add some verses, while sometimes you skip and only make yourself to be what? To acknowledge only the Fatiha. Then after you do that one, Alhamdulillah, it's okay. So may Allah make it easy for all of us. Alhamdulillah. To yan uwa, gaban mu ta gaba, malam ya ce al-qunutu lin-nazilati wa mahalluhu. Na'am. To yanzu an zo raka'a ta ƙarshe. To sai malam yake son ya tattauna mana wata matsala mai muhimmanci wanda yake da taken mai al-qunutu lin-nazilati wa mahalluhu. Wato shi kunuti shine addu'a da ake yi a raka'an ƙarshe. To ana yin shi ne lin-nazilati idan wani masifa ko wani bala'i ko wata damuwa ko wani annoba ya ainihin saukan ma mutane. Wa mahalluhu, kuma a raka'an ƙarshe a ina ake yin kunuti domin masifa da ta sauka ma al'umma. To ita annazila, ya ƴan uwa masu girma, malamai na fassara shi da dukkan wani kunci ko damuwa da zai saukan ma al'umman musulmi. Kaga tsananin talauci nazila ce, kashe-kashe ya yawaita a tsakanin mutane nazila ce, wata annoba ta saukan ma mutane, Kamar misali, amai da gudawa, kamar 'yan shekarun baya an yi wani ciwo da ake ce ma sankarau. Idan mutane sun cika a ɗaki, zafi, sai ka ga ɗan adam ya kumbura, nan da nan ya kandare kuma ya rasu. Sannan ka kalla akwai wata annoba ba da jimawa ba, duka 'yan watanni 3, 4, Allah ya ɗauke ta a wani yanki na jihar Sokoto, ina ga kamar wajajen yankin Gwaranyo, Sabon Birni da waɗannan yankin. Wata annoba ce mai tsananin gaske ta bayyana. Ina ga haka ne ko Alhaji Tukur, wanda kafin ka ce kwabo da an kwashi mutum an kai asibiti sai ka ga ya rasu. Mutanen da wannan annoban ya saukan musu kullum sai sun yi me? Kullum sai an yi jana'iza. To kaga ita ma wannan mecece? Nazila ce. A wayi gari barayin mutane su yi yawa, sace mutane da garkuwa da su sai an ba da kuɗi, shi ma kaga wannan nazila ce. Yanayi na siyasa ya zo, ita ma wannan nazila ce. Jama'a suna buƙatar a yi addu'a domin a yi zaɓe lafiya, al'umma ta zauna lafiya. Sannan tsadar rayuwa ita ma nazila ce. Sannan wata annoba ko kuma tsananin talauci ya saukan ma mutane, ita ma nazila ce. Don haka dai 'yan uwa, duka waɗannan ana fassara su a matsayin annoba ko masifa da za ta saukan ma al'umma. To sanadiyyarsu ana yin kunuti. Ko kuma a wayi gari sace-sace ya yi yawa, shi ma kaga nazila ce. Ko kuma a wayi gari annoba ta gobara, shagunan jama'a suna ƙonewa, nan da nan ai ta gobara, ita ma kaga masifa ce. Ko kuma a wayi gari ruwan sama ya makafe gaba ɗaya, shukoki gaba ɗaya suna mutuwa, ga talauci ya cika al'umma, ita ma kaga wannan annoba ce, masifa ce. Haka ne kuma Labakar, kaga akwai buƙatar ai ta kunuti a masallatai ana addu'a. To shine ma'anan alqunutu lin nazila, yin alqunut, yin addu'a, dawama da addu'a a lokacin da wata masifa ta saukan ma al'umma. Wa mahalluhu, da kuma inda ake yin wannan addu'a din a raka'an ƙarshe, a ina ake yi? Shin ana yi ne kafin a tafi ruku'i ko ana yi ne bayan an tafi ruku'i? Allah ta'ala ya samu dace. Kadan kai ka da nisa, kar ka manta, kaga yanzu wannan gaba da malam ya kawo maka sai yake nuna maka cewa ashe kunuti ya kasu kashi kashi. Kaga na ɗaya nan gashi ya ambata maka alqunutu lin nazila. Kenan ashe akwai alqunutu lil wutri, wato kunutun da ake dan sallan wutiri. Sannan kuma a lokaci guda akwai me? Alqunutu li salati subhi, kunutun da ake na sallan asuba. To yanzu ka ɗauko waɗannan kunutun guda uku, to su wanne ne suka inganta, wanne ne ba su inganta ba? Malamai suka ce kunutun da ake yi na nazila da kunutun da ake yi na wutiri, to wannan ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma alkunutun da ake yi a sallan asuba, ta yadda zai zama idan liman ya ɗago daga raka'a ta biyu a sallan asuba sai a tsaya ana karanto addu'an Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa nusni alayka alkhaira kulla, haka haka har zuwa ƙarshe. Malamai suka ce wannan hadisi kwata-kwata bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har akwai malaman ma da suka kausasa suka ce lazumtan alkunuti a sallan asuba, to wannan ya zama bid'a, domin ya saba wa shari'a ta manzon tsira shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ka ganar da mu. Jama'a da Allah ana ganewa, ana fahimta sosai? Allah ya taimaka mana. Na to sai malai ya ci gaba da cewa wa yusannu. Okay, so all what we are saying here is there is al-qunut lin-nazila wa mahalluhu. You see, al-qunut is a form of special prayer that an imam expected to do in the last rak'ah of every salat. So Alhaji, this al-qunut, sunnatically, that is according to the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you can classify it into two only. But some used to classify it into three. One, al-qunut as a result of a disaster or a calamity or a trial. Let's assume there is too much killing in the land. There is too much kidnapping in the land. There is too much stealing. There is a huge number of hunger in the land. Or there is political crisis. Then an imam at that very time, he is opportune In each and every five daily prayers in the last raka'ah to pray so that Almighty Allah to clear away this calamity, to clear away this taboo, to clear away this trial that keep on disturbing the Muslim Ummah. And people are saying Amin. Imam can do this in Zuhr prayer. Imam can do this in Asr prayer. Imam can also do this in Maghrib prayer. Imam can also do this in Subhi prayer and as well as Isha'i prayer. This is number one. Qunut number two, that is Al-Qunut for Witri prayer. That is oneness prayer. That is Al-Qunut that you are to observe while observing the night prayer, Tahajjud. In the last raka'ah, that is Al-Qunut, it is only one raka'ah. Then Imam is also needed, recommended to pray. And people are saying Amin, Amin. And one of the prayer that Imam should supposed to do is Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, to the end of the prayer. And people are saying what? Amin, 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 to the end of it. May Allah make it easy for all of us. Then finally, Al-Qunut for what? For Subhi prayer only. So this one, in fact, all the scholars condemn it. Most of the scholars condemn it. It's not part of the teaching of the Prophet sallallahu alaihi wasallam for you to say that you're going to observe Al-Qunut in every Subhi prayer. If you go to most of our mosques here in the north or here in Abuja, some, I know most of our mosques, alhamdulillah, they are not observing such. Because some scholars even move further to say that such kind of Al-Qunut that our imams used to do only in Subhi prayer, some even say that it's an innovation. It is an un-Islamic. It is not part of the teaching of the Prophet. That is, it is bid'ah. So may God Almighty assist us and may God Almighty continue to guide us aright. May Allah make it easy for all of us. So gentlemen, the one that the Sunnah teaches us is Al-Qunut lil Nawazil and also Qunut for what? Lil Witri. So these are the only two that is correct. But Qunut in Subhi prayer, every Subhi prayer, Imam will keep silent in the last raka'ah. This one is not part of the teaching of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. May Allah make it easy for all of us. Malam ya ce wa yusannu lahu, an sunnanta wa ainihin liman, an sunnanta wa mutumin da yake sallah shi kadai, ay ya kunuta, da yayi alkunuti. Me yayi alkunuti? Shine addu'a. Wa yad'u lil muslimina, yayi addu'a ga al'umman musulmi, linazilatin, sakamakon wani fitina, sakamakon wata jarabawa, sakamakon wata damuwa, nazalat bihim, wacce ta saukan musu, wanda ta dame su, ta sa musu damuwa, ta sa musu kunci, ta sa musu shiga hali na yanayi wanda al'amura ya sa komai ya rikice. Da wannan babu laifi liman ya dinga addu'a, Imamu suna cewa amin, amin, amin. Wannan sunna ce ta fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Gaba ta 156, wa mahalluhu, inda ake yin alkunuti shine idza qala ba'da ruku'i, wato idan liman ya miƙe daga ruku'i. Yan uwa, a nan ku lura, shi ma akwai kuskuren bugu. Abin da ake nufi shine wa mahalluhu, inda ake yin alkunut na ainihin nazila, idan masifa ko fitina ko annoba ta saukan ma mutane, shine idza qama, idan mutum ya miƙe ba'da ruku'i, bayan ruku'i, ba wai idza qala ba, an gane ko? Allah ya taimaka mana. Rabbana wa lakal hamdu, an gane ko? Ko kuma ma zai iya ɗaukan idza qala din, idan mutum ya faɗa ba'da ruku'i, bayan ruku'i, ya ce rabbana wa lakal hamdu, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah, yabo da godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Jama'a kun fahimta? Mutum ne ya ɗago daga ruku'i, to a lokacin da ya ɗago daga ruku'i, to kaga sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, mutane suna cewa amin. Kaga da an gama addu'a za a sake ruku'i jama'a? Kaga ba za a sake ruku'i ba, kai tsaye sai a tafi zuwa ga sujada. Allah ya sa mu dace. To sai malam ya ce walaysa lahu du'a'un ratibun. Shi wannan addu'a Wannan alƙunuti na nazila ba yi da wani addu'a sananne, wa inna ma yad'u fihi, kawai ana yin addu'a ne a cikinsa bima ya tanasabu ma'an nazila, ga abin da yake da dangantaka da fitinan da ya saukan ma mutane. Shikenan kawai. Misali, wani fitina ne ya saukan ma jama'a? Yunwa. To sai liman ya yawaita addu'a akan Allah ya ɗauke wannan yunwa, ya azurta mutane da abinci. Wani masifa ne ya saukan ma mutane? Sace-sacen mutane. Shikenan sai a ta addu'a Allah ya ɗauke wannan sace-sacen. Wani masifa ne ya saukan ma mutane? Rashin ruwan sama. To sai a ta addu'a akan Allah ya saukan mana da ruwan sama. Jama'a da Allah an gane? Kaga kenan ba wani addu'a sananne keɓantacce da ake yi, a'a, ya danganta ne da wani irin bala'i ya saukan ma mutane, sai a ta addu'a akan Allah ta'ala ya warware wa mutane wannan bala'i. To Allah ka warware mana masifa. ‘Yan uwa masu girma, wa yarfa'u yadayhi fi hadha du'a'i, ana buƙatar mutum ya ɗaga hannunsa a wannan addu'a. Wa yajharu bihi, ana buƙatar liman ya bayyanar da wannan addu'a din, idza kana imaman, idan ya kasance liman ne. Wa yu'minu alaihi, kuma ana buƙatar wanda su dinga cewa amin amin, man khalfahu, waɗanda ke bayan liman. Wato kenan lokacin da liman ya ɗaga hannu yana addu'a na kunuti na nazila, to kai ana buƙatar ka dinga cewa me? Ka dinga cewa amin amin. Idan liman ya ce Allahumma a'izzal islam wal muslimin, kai kuma sai ka ce me? Amin, har zuwa ya ƙare ainihin alƙunutinsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, to shine sai ya ce fa idza faraga, idan liman ya ƙare wannan alƙunuti gaba ɗaya, kabbara, sai ya kabbara ya ce Allahu akbar, wa sajada, kuma sai ya tafi ainihin sujada. Allah ta'ala ya sa mu dace. To, yayan uwa masu girma, my brothers in Islam, Malam here is trying to tell us is one of the recommended sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam as an imam or somebody that he is praying alone after he complete the prayer. It is the sunnah of the Prophet to observe al-Qunut. Yes, that is a special prayer for a disaster or for a calamity that come to people. And the place that you will do it is in the last rak'ah. After what? After you stand up from your bowing. Yes, before you go to sujood. Then you pray, pray, and people are saying Amin, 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 Amin. And for Imam to do this prayer, he can just look at what is equivalent to the disaster that happens with the Ummah. If it is hunger, then you pray Almighty Allah to take away the hunger. If it is scanty of water, no rainfall, then Imam should do a kind of prayer equivalent to the problem that disturb the society or that disturb the nation or that disturb the people. If it is kidnapping, then this is the prayer that he will do. If it is politics that is around the corner, then Imam should also pray for Almighty Allah to give the nation or the people or that society a sustainable peace, so that they will do their election what? Peacefully, without any quarreling, without killing, without ballot paper snatching, ballot box or something like that. May Allah make it easy for all of us. Then finally, Imam, after Imam finish, then he now say Allahu Akbar and go to sujood. That is all. May Allah make it easy for all of us. To ina ga yan uwa, saboda yadda lokaci ya kure mana, to ina ga insha Allah ta'ala da nan ya kamata mu tsaya, sai mu tashi magana akan kunutul wutiri da kuma mahalluhu da sigatu insha Allah ta'ala. I think let us stop here because I want to make some demonstration for us so that we understand how the issue is all about, insha Allah. Allah ta'ala ya taimaka mana, Allah ka ba mu sa'a. To a kira sallah ko? To bismillah, bismillah. Idan an kira sallah sai mu yi a aikace, shikenan sai mu tsaye da sallah insha Allah. Au to masha Allah.